Malam Usman ne ke jiran ka a bakin gate.
Eh?
Malam Usman.
Yana ina?
Yana bakin gate, kin san ba a barin su shigo wasa ɗin.
Ku riƙe ga dukkan student, teachers ku yafe, ku yafe. Ni dai suna na Shamsiyya Aradu MSc.
Ina ganin sa aljanu ne suka sace Hafsa. Dan daren jiya mun kwana da ita. Kawai sai waye gari muka yi bata ne. Na duba duk inda nake tsammanin za ta je ban ganta ba, har masallaci na duba duk ban na neme ta na rasa.
To ba aljanu ne suka sace ta, mutane ne suka sace ta. Kuma ina tunanin na
Ya ina Hafsat?
Dadi, Hafsa ta ɓata.
To ina ta tafi? Wannan wace irin magana ce?
Wallahi ban san.
To ina ta tafi?
Ta ɓata. Don muna ta neman ta ba mu ganta ba.
Kai, wannan wace irin magana ke? Wallahi ba zai yiwu ba, ƙarya ne. Ƙarya ne, wallahi sai kun fito min da wallahi sai kun fito min da yata.
Dadi, ba ruwan Malam Usman a cikin wannan abun. Tunda ta ɓata tare muke ta neman sa ba mu ganta ba, babu ruwan shi.
To ina principal ɗin take?
Tun jiya da ta fita sai ɗazu ta dawo, amma ina ganin tana can saboda na ga motar ta.
To mu je ofis ɗin nata.
Bismillah.
Ha? Ina yata take? Ina ke kai min ita?
Ɗan haƙuri Alhaji, kada ka damu. Ɗarka wallahi tallahi ba ta ɓata ba. Cikin daren jiya aka samu matsala. Ta kamu da amai da gudawa ne. To shine aka kai ta asibiti, sister da take kula da su ta min waya. Yanzu ma tana asibiti in kana so ka ganta.
To me yasa tun daren jiyan ba a sanar da ni ba?
Eh, daman yanzu nake jira in maka waya sai kuma ga ku.
Da Hafsat ta mutu, wallahi ba zan yarda ba.
To, mu je kan.
Mu je.